Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija. Wanda marubuciya Khadija Nina ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Dariya ya yi mata, daga bisani ya miƙe ya fita. Ɗakin Nabila ya nufa, har yanzu bata dawo ba, kwafa ya tare da nufar ɗakinsa. Wanka ya canza kaya zuwa na bacci amma masu ɗan nauyi, ya fesa turarurruka ya fito. Ita ma Dija da ta shiga toilet ɗin wanke hannunta ta yi ta sake yin wani sabon wankan. Ta fito ta saka wata rigar barci ja ce sosai iyakacin ta gwiwa. Tana cikin shafa mai ne ta ji shigowarsa, gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa. Da sauri ta nufi gun da hijab ɗinta yake da nufin ta ɗauko ta saka. Kafin ta yi hakan har ya riga ya iso gurinta saboda ya gane me take ƙoƙarin yi. Shan gaban ta yi sai da ta ɗaga kai kafin ta hango fuskarsa saboda Kabir mutum ne mai tsawo. Ka bani hanya please, ina za ki je? Inda inda ta shiga yi. Kama kafaɗinta duka biyun yayi da hannayensa yana kallon ta cike da sha'awa da soyayya. Murmushi ɗauke a fuskar shi. Ita kuwa kanta na ƙasa, kunya duk ta dabaibaye ta, ta rasa yadda za ta yi. Yau ne karo na farko da zan ce wataƙila za mu yi bacci guri ɗaya da Dija. Wataƙila ko yau baki da niyyar barin ɗakin nan. Wataƙila ko yau baki da niyyar barin ɗakin nan a buɗe, mantuwa kika shi yasa baki kulle ƙofar ba, amma ina so ki sani ba zan ce dole sai mun kwanta tare a ɗaki ɗaya ba, sai da yardar ki zan yi hakan. Bata ce da shi komai ba, haka bata kalle shi ba. Murmushi ya ce shirinki yana nuna min cewa kin amince kenan. Ita dai har yanzu bata ce komai ba. Ɗaukar ta yi cak sai saman makeken gadonta ya ajiye ta, ita kam duk ta tsure waje ɗaya. Tafiya ya kashe wutar ɗakin tare da kulle ƙofar, ya dawo kusa da ita ya kwanta. Ya jawo ta jikinsa yana shaƙar ƙamshin jikinta. Rufe idonta ta yi ruf kamar mai bacci. Dija, ya kira sunanta bata amsa ba, bai kuma damu da hakan ba. Shafa gashin kanta ya shiga yi. Dija, na san ba kya sona kuma na sani, amma na aure ki. Amma na aure ki, kin kira hakan da mugunta. Dija, har cikin raina har ga Allah ba ni da wata manufa a kanki da ya wuce tsananin so da ƙaunarki da Allah ya jarabce ni da shi a zuciyata. Dija, tun ranar da kika bani labarin musabbabin ciwon ki, tun ranar na ji wani irin tsananin son ki da tausayin ki ya kama ni lokaci ɗaya. Dija, ban san ya zan yi ki gane da ni masoyinki ne ba, na sani. Baya ga rashin son da kike min, na sani har da ƙyamar haɗa zuri'a da ni ko Dija. Allah ya yi ni da bala'in son ‘ya'ya da yawa amma har yanzu ba ni da ko ɗaya. Yau shekara 5 kenan da aurenmu da Nabila amma har yanzu shiru. Na zaci aurenki da na yi zai share mini hawayen da na yi tsawon shekara 5 ina zubarwa, amma kash, ashe ba haka ba ne. Idan na yi la'akari da guduna da kike tun aurenmu har izuwa wannan lokaci, yau ne rana ta farko da muka haɗa shimfiɗa da ke. Dija, Dija, ina son yara. Ina so na ji an kira ni baba amma har yanzu ban samu ba. Kar ki yi tunanin na zo amsar haƙƙina ne a gurinki, a'a, ba zan yi hakan ba sai ranar da ke da kanki kika amince tukunna. Amma ina roƙon ki don girman Allah kar ki guje ni, ki zauna da ni Dija. Ni masoyinki ne. Ina son ki fiye da yadda kike son Shirin. Zubar wasu ruwa masu zafi Dija ta ji a hannunta wanda ta yi imanin cewa ba shakka hawaye ne. Kuka Dr. Kabir ke yi wani tausayinsa ta ji yana shigarta. Ba ƙaƙƙautawa a cikin birnin zuciyarta. Kukan da take da tun da ya fara magana ta ji ya ƙara kuɓuce mata mai ƙarfi har da shashsheƙa. A hankali Dr. Kabir ya yi ƙololuwar tashi, da sauri ya ɗago ta yana jijjiga ta. Dija, Dija, na ɓata miki rai ko? Ki yi haƙuri ki yafe ni don Allah. Cikin muryar kuka ta ce ko ɗaya baka ɓata min ba. Hasali ma ni ce nake ganin na tauye maka haƙƙinka a matsayina na matarka. Lafewa ta bisa faffaɗan ƙirjinsa tare da kama hannunsa ɗaya ta riƙe shi gamgam. Ta ci gaba da cewa ban taɓa jin ina son ka ba, haka ban taɓa jin ina ƙyamar zama da kai ba. Na ɗauki abin da ya faru a matsayin baƙunta da kuma bazata da na gani akan aurena. Ni matarka ce.
Wallahi wallahi ba na jin ƙinka a raina, ban kuma taɓa jin soyayyarka a raina ba. Na ɗauke ka a matsayin ɗan uwa, yaya a gare ni da kuma likitan da ya taimaka ma rayuwata a lokuta da dama. Ka kuma rufa min asiri wanda ya sa nake jin ka, ka zama wani ɓangare a rayuwata. A matsayinka na wanda ya san sirrin rayuwata, na roƙe ka ka yafe ni ka gafarce ni kuma ni matarka ce. Kar ka ce sai na amince tukuna za ka biya buƙatarka a gare ni. Sake matse ta a jikinsa ya bai ce mata komai ba. Shafar ta da shinshinar jikinta ya shiga ita ko'ina da sauri da sauri. Ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta yake. Wani irin ihu suka ji mai ƙarfi a falo, wanda ya yi dalilin tsaida Kabir daga abin da yake da niyyar yi. Wani ihu suka sake ji an yi, da sauri ya sako daga kan gadon ya nufi ƙofa da sauri cikin tashin hankali. Nabila ce mai ihun, ganinsa da ta yi yasa ta sulale ƙasa kamar sumammiya. Da saurinsa ya nufi gurinta yana kiran sunanta amma ko motsin kirki ba ta yi ba. Numfashinta ma kamar ya ɗauke. Dija, da sauri ta zura dogon hijab ɗinta ita ma ta fito. Yauwa Dija, ɗibo min ruwa. Da gudun da ta nufi kicin ta ɗebo ruwa ya amsa. Yayyafa mata ruwan ya yi bata farfaɗo ba sai da ya yakan kusan sau uku tukunna. Ta ja dogon numfashi tare da ajiyar zuciya ta fara buɗe idanunta a hankali. Tana haɗa ido da Dija ta saki ƙara tare da ƙanƙame Kabir. Sosai ta fashe da kuka, za ta kashe ni, ka taimaka kar ta kashe ni. Ke Nabila, ki dawo hayyacinki mana, me haka? Wallahi ita ce, ita ce, kashe ni za ta yi, ka taimake ni. Dija kuwa kuka ta saka ta tashi ta nufi ɗakinta da gudu cikin kuka. Binta ya yi da kallo kamar ya tashi ya bi ta yake ji, amma kuma ga Nabila a ganin shi gamo tai saboda yanzu ƙarfe 10:57 na dare. Maybe a hanyar ta dawowa ce ta gamu da mutanen ɓoye. Nabila tana ganin hakan ta sake shigewa jikin Kabir tana abu kamar wacce ta yi gamo. Ɗaukar ta ya kai ta ɗakinta, saman gadonta ya mata masauki. Ya fara tofe ta da addu'o'i. Har yanzu ba ta yarda ta sake shi ba sai ma ƙara shishshige mai take. Nabila, har yanzu abin da kike kin kyauta kenan? A ce ke a matsayinki na matar aure ki fita tun safe sai yanzu za ki dawo tsakar daren nan? Gashi nan ai baƙin yawon ki ya ja miki. Kin san dai ba a nan zan kwana ba, ki yi addu'a ki kwanta komai zai wuce. Kuka ta fashe da shi, wallahi tsoro nake ji, kashe ni za ta yi, wallahi kashe ni za ta yi. Haka Kabir ya zauna zaman gadin Nabila sai asuba ya samu ta yi bacci. A zaune ya kwana sai asubar. Ko da ya dawo daga masjid tare da ɗakin DJ ya nufa. A bakin sallaya take zaune, bayan ta idar da sallah ta kasa komawa bacci saboda abin da ya faru jiya. Daren ma da ƙyar bacci ya sace ta don duniyar tunanin da ta faɗa. Abin da ya faru tsakaninta da Kabir ga kuma wani sabon al'amari. Nabila na cewa ita ɗin za ta kashe ta. Kuka ta saka ya yi daidai da shigowar Kabir ɗin. Da Salama ya buɗe ƙofar ya shigo, da gudun da ta tashi ta faɗa jikinsa. Ta sake saka wani sabon kukan a jikinsa. Rungume ta yi sosai a ƙirjinsa tsamtsam. Daga bisani ya ɗauke ta ya mata masauki a kan gadonta. Shi ma kwanciyar ya yi rungumo ta a jikinsa yana ajiyar zuciya. A hankali ya ce, Dija, ki yi haƙuri don Allah. Na so na dawo wajenki amma Nabila ba ta da lafiya ne shi yasa. Ina ji gamo tai, yana maganar yana shafa gashin kanta. Cikin kuka mara sauti ta ce, me yasa ta ce zan kashe ta? Ni me na yi mata? Cikin sigar rarrashi ya ce, ki haƙuri, kin san ba a hayyacinta take ba. Shi yasa take maganganu marasa kan gado. Amma ki yi haƙuri kar ki saka ma kanki damuwa please Dija. Gyaɗa masa kai ta yi kawai amma ba ta daina kuka ba. Harshensa ta ji a bakinta, ba shiri kukan ya tsaya cak. Ya sake ta a hankali, ya kalle ta idonta a rufe, murmushi ya yi ɗan lakuci hancinta. Ya sake matse ta a jikinsa sosai, kwanta ki kwanta. Kwanta ki huta, ni ma bacci nake ji saboda jiya sam ban samu na rintsa ba. Bata ce da shi komai ba sai ma sake lafewa da ta yi a jikinsa. Kabir zuciyarsa falfarin ciki da jin daɗi don ganin Dija ta fara sakin jiki da shi duk da ya san ba son sa take ba kuma ta furta hakan da kanta. Sai ya ji ba daɗi, duniya tunani ya lula sai da bacci ɓarawo ya zo ya sace shi. Ɓangaren su Shirim kuwa tun lokacin ba su sake samun wani saɓani a tsakaninsu ba sai ma soyayya da tarairaya da suke ma junansu. Musamman ma Sharifat kulawa sosai take samu daga mijinta har iyayensa kamar ƙwai haka suke daidaita ta.
Zubaida kuwa tun ranar da Shirem ya zo gurinta na ƙarshe bata sake saka shi a idonta ba. Hakan ba ƙaramin azabtar da ita yake ba, saboda soyayyar Shirem kamar wani rubutu ne a dutse da aka yi wanda muddin ana so a goge to sai in dutsen ne aka ragargaza shi don goge rubutun, wanda hakan yana nufin rasa gudan dutsen guda ɗaya. Haka take ji a zuciyarta, muddin soyayyar Shirem za ta fita a zuciyarta to fa sai in mutuwa ta yi. Ta san Shirem ya yaudare ta ya kuma ci amanarta. Har yanzu ba ta kula kowa, ba ta da kuma niyyar yin aure a rayuwarta. Saboda wanda ta shirya rayuwar auren da shi ya guje ta, kuma ba ta da wata ƙima ko daraja da za ta kai ma wani mijin a gidansa. Result ta tsaya jira bayan gama scanning. Bayan nurse ta shigo ta miƙa ma doctor result ɗin, buɗewa ya dudduba kafin ya ɗago kanshi ya kalle su. Ya kalli su Sharifat. Duk ta kagu ta ji meye a cikinta, sai can likitan ya ɗago ya ce, kamar yadda kuka buƙaci jin wani irin jinsi ne a cikin, to ina mai farin cikin sanar da ku da ba ma ɗaya ba, yara biyu ne madam take ɗauke da su. Wuta ce ta ɗauke ma Sharifat, take zufa ta karyo mata, suna haɗa ido da Shirem ta sa kuka. Tashi dai ta fita waje, sallama Shirem ya ma doctor ɗin, ya bi bayan Sharifat, a bakin mota ya tar da ita. Buɗe mata motar ya ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga, suka bar asibitin. A falo ta zube bisa kujera tana kuka har da sharɓar majina. Rarrashinta ya so mai, Sharifat, meye na kuka? ‘Ya'ya mata ne ba kya so ko kuma haihuwa da ni? Ɗago jajayen idonta ta ta kalle shi, bata ce komai ba, ta ci gaba da rera kukanta. Yayi ta shiru, ta kuma faɗa mishi dalilin kukan nata ta ƙi. Sai da ta yi mai isar ta don kanta ta yi shiru. Matsowa ya sake yi kusa da ita sosai, please Sharifat, ki faɗa min me yake damun ki. Kin saka ni a damuwa, ina so na sani. Ba komai, kawai ina so ka cika min alƙawarin da ka ɗaukar min. Kwanaki alƙawarin da ka ɗaukar min kwanaki na cewa komai na tambaye ka za ka min shi ko ma me. Kallonta sosai ya yi ɗan guntun murmushi, yanzu Sharifat akan wannan abin kika tashi hankalinki? Kika tashi hankalina? Ƙuri ta mishi da ido tana kallon sa, oya ina jinki, me kike so na miki, ki faɗa ko ma me. Ba shakka ko jin ɗar a zuciyarta ta ce, aure nake so ka yi. Ina so ka auri Zubaida. Kuma nan ba da daɗewa ba. Zumbur ya miƙe tsaye yana kallon ta, ita ma shi ɗin take kallo. Me kike nufi Sharifat? A tsawace yake magana wannan karan. Ke wace ce da kike tunanin za ki saka ni yin aure? Sharifat, kin manta ke matata ce ba uwata ba? Miƙewa ta ita ma tsaye, duk jinin da take ji yana kwasar ta, hakan bai hana ta ƙoƙarin maida mishi martani ba ita ma cikin zafin rai. Eh, ƙwarai kuwa, ni ba mamanka ba ce, haka kuma ba zan taɓa ɗaukar matsayinta ba har abada. Amma ina so ka sani, wallahi, wallahi, wallahi aure kamar ka yi shi ka gama Shirem. Ka cuci 'yar mutane sannan kuma ka guje ta. Kuma duk abin da ka ma ɗan wani mai kyau ko mara kyau sai an ma ɗanka ko 'yar uwarka ko wani na kusa da kai. ‘Ya'ya mata biyu ne a cikina, kana da tabbacin Allah ba ya ba mu ‘ya'ya mata ne ba saboda ya zamar mana aya a kansu? Wannan karan kuka ta saka, wallahi ba zai yi ba. Kai da aikata laifi, ‘ya'yana da ɗaukar hukunci. Ba su ji ba ba su sha ba. Saukar mari ta ji a kuncin ta na hagu, tsabar marin ya shige ta sai da ganin ta ya ɗauke na ‘yan wasu sakanni. Dafe kuncin da ta yi, zuciyarta na mata suya, sai da ta dawo daidai ta kalle shi. Tana dafe da kuncinta. Ni za ka mara Shirem? Akan ina ƙoƙarin nuna maka hanya akan goben ‘ya'yanmu? Akan ka gyara laifin da ka aikata a baya? Lallai ma, to wallahi ba zai yiwu ba, aure ka yi shi ka gama. In ba haka ba, wallahi sai dai na zubar da cikin nan ko ta wani hali, kuma ni da kai har abada. Ɗaga mata hannu ya tare da rintse idanuwansa, ya sake buɗewa ya kalle ta, har yanzu tana dafe da kuncinta. Hawaye na ambaliya a fuskarta. Daɓas ya koma ya zauna a kan kujera. Ya dafe kanshi da ya ji yana sara mishi yanzu yanzun nan. Lallai na yi babban kuskure a baya. Amma me yasa sai yanzu yake girbar abin da ya shuka ne? Shi kanshi ya san ya cutar da Zubaida kuma ya guje ta. A yanzu ba shi da burin ƙara wani aure a rayuwarsa. A tsarinsa mata ɗaya ta ishe shi rayuwa. Kuma sai ya samu mace ta gari wacce ta san haƙƙin aure. Sharifat ba.
Bata rage shi da komai ba, shi ma haka. Mamakinsa ɗaya ne a yanzu yadda Sharifa ta rufe ido take zazzaka masa masifa haka, ba tare da shakkar matsayinsa a gare ta ba. Yarinyar da yake gani ko ɗan yatsa aka saka mata a baki ba za ta ciza ba, amma yau ita ce da umartarsa cikin isa ba roƙo ba. Ko da yake wani ɓangaren tana da gaskiya, ita mace ce kuma 'ya'ya mata har biyu ne a cikinta. Za ta iya yin komai a kansu don ta ga ta kare su da ɗaukar hukuncin da ba su suka aikata laifin ba. Amma ko ma meye, bai kamata ta mishi barazanar zubar da cikinsa ba. Ba ma wannan ba, ta ya zai fuskanci iyayensa a yanzu da maganar ƙarin aure? Aurensa a yanzu ko shekara ɗaya bai yi ba, kuma ya je musu da wani zance na ƙarin aure? Ina, ba zai yiwu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.